Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah. Duba da dai yanayin da ake ciki, kasuwa dai akwai ɗan wahalhalu na kuɗaɗe da mutane suke ɗan fama da shi, amma duk da haka babu laifi, muka ɗan samu ciniki daidai gwargwado. Domin yau ma da in fito daga gida, yara na sun sai mun da kekuna, sun mun waya, sun gaya ga matsayin da suke son ya tsaya, ce to ba matsala a karɓa. Ba da ne mutane da wanda suke ɗan hawa mashina da dama, wasu sun ɗan haƙura, sukan ɗan sai kekunan, wasu kuma saboda transportation na yara zuwa makaranta, wani da kai su ake a mota ko a mashin, wani duba wani yanayin da ake ciki na tsadan mai da waye da sauransu, aka ga sun koma su kansu ɗan sai kekunan, wani mutum biyu a sai musu ɗaya, wani kuma a sai musu ɗaya. Ba da wani kuma yana da mashin ɗin ma za ka ga ɗan takaita. Kuma akwai mutanen da za su wasu ce mana likita ne ma ya sa su su ɗan dinga hawa keke, duba da yanayin rayuwa da kuma neman lafiyar su. Alhamdulillah, ba laifi, muna samun ciniki daidai gwargwado.
Ciyaman, a irin wannan yanayi na tsadan mai, kenan yanzu ƙarin cinikin kekuna ya
Alhamdulillah, gaskiya mu cinikin da ya ƙaru sosai, ba laifi gaskiya. Sai dai kuma tsada da ake fama da ita, wannan kuma abu ne general na kowa da kowa. Duk abin da za ka zo ka siya yau, in ka koma ba lallai ka same shi a wannan matsayin price ɗin ba. Yau ka samu ya ƙara ko ya ne, dan zai wahala ka sai da abu yau, gobe ka koma siyo aka same shi a wannan matsayin. Amma ba laifi, gaskiya muna ciniki, alhamdulillah.
Sannan ciyaman, yanzu wace irin gudunmawa ake bayarwa a cikin kasuwa?
To, alhamdulillah, mun gode Allah, domin lokacin da na karɓi shugabanci da kaga ba mu da ID card, ana zaune ana dai amfani da kowa da matsayinsa da baki. Amma lokacin da na karɓi shugabanci, sai na tsaya na ga cewa ya kamata mu tsara duk wasu abubuwa a yi shi wanda zai tafi da zamani. Farko dai muka buga ID card, aka yi wa kowa da position, matsayinka, in memba ne, idan vice ne, in sakatare ne, idan ma'aji ne kai ma, kowa dai akwai matsayinsa a ciki. To dan irin wannan ma mun dan samu sauƙi sosai fiye da zaman da aka yi da ba ID card, domin da an ka ce ka yi sana'a kaza, to ina shaida babu. Yanzu sai aka zo aka ce ya kamata a tsaya a yi, aka yi, muka kuma ɗan samu buɗe account da sakamakon da babu. Muka ɗan yi kuma muka ɗan ware wani lokaci da lokaci muka ɗan sa a yi sanitation, a gyara wurin, a share, a kwashe mafiya duk a yi wannan. Muka kuma ɗauki mai gadi muke biyan shi. Alhamdulillah, wannan ma mun samu ci gaba.
Mai girma ciyaman, wani irin ƙalubale ake fuskanta ga yanayin sana'ar?
To, ka san shi ɗan adam yadda yake, dole a rayuwa mutum ba zai taɓa zama a ce 100% komai ya yi mai daidai ba. Dole wani abun da daɗi ba daɗi za ka ci. Amma matsalar mu guda ɗaya da muka fi fuskanta, za ka siyo kaya daga Lagos zuwa Kano, ka siyo kayan ka lafiya, amma idan ya zo gida ta fama da ma'aikata, musamman ba dai sai an kama suna ba, akwai ma'aikatan da matsayinsu bai ma kai matsayin polis ba, amma za ka ta fama da su, ka nuna receipt, mutum ya ce ma wai a'a ba haka ba, kuma alhalin ka fi su sanin wannan abu. Domin kada ka sa miliyan kuɗin ka siyo kaya, ba yadda za a ka yadda abun ka ya taho ba tare da takarda mai kyau ba. So amma sai ka ɗauka ka nuna mutum ce ma wai bai gamsu da wannan receipt ɗin ba, saboda su kusan kwari shiga ne a aikin, ba dama ba ma tsarin su ba ne. Police za ka zo ka karo da su, ka gaya musu wani abun ma kawai kai tsaye ma su understand da kanka, kawai su ce a wuce haka. Kuma dan alherin abun da bai taka kara wa mutum jin daɗin abun da ya ma ba ku tsaya kun ja da shi ba, akan ɗan yi mai a ɗauka a baya. Wani ma waya za ku da shi, sunana wani kaza, matsayi na kaza, ce to Allah ya ƙara matsayi kaza kaza. Mutum ba zai ce ma ƙala ba, ya ce to ga waya kuma Allah ya kiyaye mu, ko muka ce direba da Allah ɗan ba su wani abu saboda jin daɗin abun da aka, domin ita zuciya an yi ta ne bisa son ran wanda yake kyautata mata.
Kuma gudunmawa.
Amma su wannan gaskiya muna fuskantar matsaloli da su. Ka nuna mutum ID card, ka nuna mai matsayinka, ka kuma gaya mai ga ma receipt, amma ya nuna ma cewar ai shi wai ba ma haka ba ne.
To a ƙungiyance babu wata irin hanya da za ku bi wanda za ku sanarwa da gaba yadda za a ɗauki mataki akan irin wannan abin da ake yi?
To yanzu ka ga ko a yanzu ina da number wayar DPO namu na Fagge, ina cikin DCO, DCO 1, DCO 2. Alhamdulillah, su duk abin da ya faru in muka yi musu waya kai tsaye, har mota ana ba mu. Za a turo mana da ma'aikata mota ɗaya, ko in wanda ya kamata a turo ne, ko a dai sau ne za a turo su a mashin. Amma su waɗannan kusan Abinda nake tunani kamar aikin ne ba su da working experience a kansa. Amma don wani lokacin ma sai na kira DPO ko DCO, na ce mai, "Ranka daɗe, da Allah ga abin da yake faruwa," sannan ce in ba da waya. In na ba da wayar kuma ya introduce ɗin kanshi, daga baya kuma su gane menene yake faruwa, sannan su haƙura. Amma kaga ai bai kamata a ce sai an kai ga haka ba.
To su wannan wani irin ma'aikata ne haka?
Yawanci gaskiya ai na gaya ma dan dai ba a san da ya kama suna, amma suna ƙasan 'yan sanda, ko ba haka ba? Ba ma duk kowa ba ne dai, civil defense ne. Muna faman wahala da su, gaskiyar magana, don kusan aikin su gaskiya akwai tasgaro a ciki wallahi. Sai ka zo ka gaya mutum, ka nuna mai ga hujja, ga shaida, ga komai, ga position ɗinka, amma duk ya nuna ma shi ba kuma ba. Daga ƙarshe dai ba na abu yake so ba, kuɗi yake so. So amma in mutum ya biyo ma ta lalama ta girma da arziki, sai ku yi ai si alheri. Wani abu ake ɗauka ba mutum sadaka, ko mutum ya zo ce yana neman taimako da Allah, ko mace ko namiji, duba da rayuwar da ake ciki. Ina ciyaman, ga ni nan ko ga can, aje a kira a zo a zauna da Allah, ni mai abu kaza ko ni matafi ne, da shi gana ne kare da zana ma suna zuwa mu gaisa da su kaka kawai, ba mai ce ma ƙara, amma a ɗauka a baya saboda dai kawai an fahimci juna.
To yanzu wani a ƙungiyance wani roƙo za ku yi ga gwamnati don a shiga cikin lamarin nan a gyara muku wannan al'amari da ƙalubale da kuke fuskanta?
Gaskiya muna kira ga gwamnati, domin aƙalla ba a ƙasar ba, a nan muna da mutane kusan mutum 500 da wani abu a rajistan. Kuma ita rayuwa, duk lokacin da aka ce mutane matasa sun tashi suna ƙoƙarin su taimaki junansu, su tsaya da ƙafafuwansu, to ya kamata a ce gwamnati ta tallafa musu ko da ta wani ɓangare ne. Ba wai sai an ɗauki kuɗi an baka ba, a'a, a tsaya ma da cewa shin sana'a ka, a kare ma mutuncin ka da sana'a ka, shi ma wani abu ne. Ya kamata gaskiya hajja gwamnati ta duba na tsanaki, ta duba al'amuran da suke faruwa. Kano dai gari ne na kasuwanci, ba mu da wani abu da ya wuce kasuwanci. Dalilin ma da Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya kenan, saɓanin wasu jihohin. So ya kamata a duba wannan al'amarin, tunda muna da mutanen da suke ƙarƙashin mu ma kowa zai dan mai ɗari ne ko fito dai in garin Allah ya san inda zai zo ya nema samu ya ɗan sa a bakinsa da aljihunsa. To ya kamata gwamnati ta duba a wannan ɓangaren da muke fama gaskiya da waɗannan ma'aikatan, a duba in shugabanninsu ne, a gaya musu da Allah ga yanda ya kamata su dinga sanar da yaran su wajen aiki, domin a samu a gudu tare a tsira tare, a fahimci juna tsakanin 'yan kasuwan nan da waɗannan ma'aikatan. Shine fata na kuran.
To yanzu wani jan hankali za ka yi ga matasa waɗanda suke zaune zama sa suka yi a gari haka ba tare da wata sana'a ba?
Gaskiya zama haka kuskure ne ba ƙarami ba, domin ka ɗauko a tarihi ma na annabawa, shugabanmu da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko shi ya yi fatauci, ya yi abubuwa iri-iri na sana'o'i, bai zauna haka ba. Shi kanshi wannan izina ne ga na baya. Yana da kyau mutum ya tashi ya nema, domin mu kanmu sai da muka nema. Ita kanta wannan rumfar da muke ciki da kai, ₦300,000 da ke biya a duk shekara, iya kuɗin haya kuran, banda kuɗin gadi, banda rabin. So amma kaga in mutum bai tashi ya nema ba, kaga ta yaya zai yi? Ai ba zai ba. Yana da kyau.